Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Wata Alƙaryar, wallafar Ramlat Mai Dambu. Wani jijjiga kai ta yi tana faɗin, "Eh, ba wai ba ne, idan kana da ƙarfi kamar Superman sai ka yi tafiya a hankali, saboda irina da ko kyakkyawan iska aka yi zai maka mu da ƙasa, amma haka ka tsallake ka wuce ko a jikinka. Idan da mutuwa na yi, ai dangina ne da asara, amma na yafe maka tunda kai ma mamarka ce ba ta da lafiya." Ta faɗa tana barin wurin. Kai, wannan yarinya da surutun bala'i, sai ka ce wata rediyo. "Ya jikin ummin?" ya tambaye shi yana zara idanu. "Banza, ba na hanya na wuce," in ji Namir. "Ka gaya min halin da mahaifiyata take ciki, ka ji ko?" Faisal ya faɗa. "Malam, da sauƙi, kar ka tara mana jama'a, a mai da ita VIP," ya faɗa wata nurse da ta fito waje. Sannan ya wuce abinsa. Cike da takaici Faisal yake binsa da ido, dan ya san ko ya fi ƙudana ce Namir ba zai faɗi wani abu bayan da sauƙin nan ba, tunda ba wani shiri suke yi da juna ba. Yana tsaye aka fito da ita, haka ya rufa musu baya har cikin ɗakinta. Suna shiga ciki ya tsaya a bakin ƙofar yana kallon yadda suke mata komai. Wayarsa ya laluba, sannan ya danna lambar kanwarsa. "Lubna, ki ce Walina ta zo maza ta bar Abuja, za a zo ɗaukar ta. Ta zo, ummu mu ba ta da lafiya." Ta ce, "Ya Faisal, menene ya same ta?" Ta tambaye shi a burkice. "Asma ɗinta ne ya tashi, amma tana JF Hospital." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. A'a ya Faisal, akwai abin da aka yi mata. Asman ummi baya tashi haka kawai, dole akwai wani abu. Yace, "Baki yarda da Allah bane? Don haka karki sako mana zancen wani abu, ba ta da lafiya kuma Allah ya bata lafiya," ya faɗa tare da kashe wayarsa. Ɗakin ya shiga sannan ya rufe, ya zauna tare da kiran lambar Bilal Ahmad Jikamshi. Cikin sanyin murya ya ce, "Akwai matsala fa, ban san me ya faru ba. Bayan mun gama waya da kai aka kira ni, asma ɗin ummi ya tashi." "Subhanallah, kuna asibiti kenan?" Bilal ya tambaya. "Eh, muna nan, amma ta samu barci," ya faɗa a sanyaye. Ya ce, "To shikenan, insha Allah ina hanya." Kashe wayar yayi yana kallanta. Kusan awa 3 yana zaune, sai dai ya je masallaci ya dawo. Abinci kuwa waya yayi wa kukunta. Can sai gashi an kawo manyan basket da abinci. Bata farka ba sai ƙarfe 5 na yammaci. A hankali ta buɗe idanuwanta tana kallonsa, daidai shigowar wasu kyawawan mata, ɗaya za ta girma ɗaya. "Lubuna, wane ne ya kira ki?" "Ummi, kin san yadda hankalinmu ya tashi? Auta kam kuka ta saka min. Alman kamar ya shigo ta waya, baki ɗaya sai bala'i yake yi kamar zai dake ni. Yaya, me yasa baka gaya masa ba?" Miƙewa yana goge bakinsa da tishu, ya ce, "Tun yaushe nake bin Alman ya ajiye shiriri ta ya kama aikin yi, ya tsaya sai yawo yake yi. Gobe yana can, jibi yana can. Ba zan iya da shi ba wallahi," ya faɗa yana wurga tishu a kwandon sharar ɗakin ya fita. Zama suka yi tare da kallonta suka ce, "Ummina, na razana sosai da na ji asma ɗinki ne ya tashi, kamar zan haukace, gani nake yi kamar jirgin baya tafiya." Yar autar ta ce ta faɗi hakan. Rungume ta yi tana dariya tare da cewa, "Ba gani nan a raye ba, menene kuma na yin kuka? Ban ɗaki zan shiga, zan yi sallah azahar da la'asar." Taimaka mata suka yi ta shiga ban ɗakin. Yana fitowa ya hango Namir da wasu 'yan mata. Taɓe baki yayi yana cewa a ransa, "Wani 'yan matan kuma ya samu haka zai yaudara?" Wurin ya nufa yana kallon su. Ganin wannan yarinyar ce da wata mai kama da ita ya sa shi juyawa zai bar wurin. Rahama ta ce wa Jamila, "Shi wannan jin kansa yake yi kamar ya fi kowa. Ɗazu ya ture ni, common sorry amma ya kasa cewa." A fusace ya juyo kamar zai dake ta. Namir ya sha gabansa ya ce, "Ai gaskiya ta faɗa, da ka bige ta sai ka bata haƙuri. Sorry ya wuce komai." Kallonta yayi ya ce, "Sai na baki mamaki, nonsense kawai." Da ke basu iya faɗa ba, baki ɗaya suka makale a bayan Namir, jikinsu yana rawa kamar ya maida su cikinsa. A fusace ya bar wurin, bai taba ganin wanda ya gaya masa magana kamar yarinyar nan ba. Tsaki ya yi tare da fesar da iskar bakinsa har ya fita daga cikin asibitin ya nufi motarsa. Juyawa Dr. Namir ya yi yana kallon su ya ce, "Yau za a sallame ku, Jami baki ce komai ba." A hankali ta bar wurin tana jin wani irin abu a ranta. Ko da ta isa ɗakin ammin, ɗauke kai ta yi tare da zama a gefen ammin. A Aman ya ce, "Babu magana ne, Jamila?" Ammi ta ce, "Ba kai zaka gaishe ta ba, ita ce za ta gaishe ka, mara kunya, wallahi ki sake hali." Shiru ta yi har Rahamar Dr. Namir suka shigo, ya gaida Ammi sannan ya miƙa wa Aman hannu, babu musu ya miƙa masa, suka gaisa sannan ya ce, "Yau zan sallame ta, kuma za ta dinga zuwa ganin likita ita da Jamila, amma zuwan su ba zai zama ɗaya ba." "Ok, mun gode," suka faɗa kafin suka shiga haɗa kayansu suna hira kamar dama can babu wani ba tsakaninsu. Bayan sun gama ne Aman ya ɗauki kayan ya fita da shi, Ammi ita ma ta fita daga cikin ɗakin. Hannunsa yana cikin rigarsa na likitoci ya kalle ta ya ce, "Me yasa har zuwa yanzu ban samu wata magana daga bakinki bane, ko ban yi miki bane?" Ta ce, "Ka yi haƙuri, idan ka ji abin da ya faru da ni zaka gudu da ƙafarka, don Allah ka yi haƙuri ka tafi, ba na son alaƙa ta da kai domin ban shirya damuwa ba." Daga haka ta fita daga cikin ɗakin, bayan ta ya bi da kallo yana ji kamar ya tsalla ihu. Ko da ta shiga motar ta samu suna jiranta, bayan ta zauna a gaban motar ne ta ɗauke kai kamar ba ita ba. Suka wuce gidansu inda suka samu masu aiki su su biyu, Tawa da wata yarinya mai suna Femi. Tunda suka shiga cikin ɗakunansu da Wasila ta shigo da gudu ta nuna musu Amina, ta rungume ammin nasu sai kuka, haka suka kasance cikin farin ciki. Duk da cewa lokaci zuwa lokaci suna tuna Rabi'a, amma hakan bai hana su jin farin ciki a ransu ba har tsawon wunin wannan rana. Zuwa dare JF Hospital ya sanya amshi bakuncin Hajiya Atika Abbas Jikamshi, Mrs. Abdul Hadi Shema. 'Yan uwa da abokan arziki, musamman business partners ɗinsu, kowa sai zuwa yake domin ita ce mai kula da harkokin kasuwancin JF Group. Ba iya baƙaƙen fata ba, hatta da fararen fata da suke da wasu haɗin gwiwa da su sun zo. Wajen ƙarfe 9 na dare Alhaji Abubakar Abbas Jikamshi ya shigo da matarsa Hajiya Sima. Suka kawo mata kayan abinci da kayan ciye-ciye. "Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi." Murmushi ya yi mata sannan ya ce mata, "Ban san me yasa baki nusar da Bilal ba. Ko ya fi ƙarfinki ne? Ya kamata ki zare idanuwanki akan Bilal domin bai zama lallai abin da ya faru ya kuma tsayawa a kanki ba. Kin san idan kana da irin wannan ciwon yana da kyau ka dinga ɗauke kanka akan wasu mutanen domin tsira da rayuwarka." Ya faɗa yana ‘yar ƙaramar dariya. Kalansa ta yi sannan ta ɗauke kanta tana faɗin, "Eh to, shi ɗin ai ba abin yasarwa ba ne, ba kuma toys ba ne da zan ajiye shi ban lura da rayuwarsa ba. Kai dai ka kula da kanka domin ni asma ce da ni. Idan haka ya kuma faruwa ba iya shuga ba, hatta jini da ruwa sai ya haura." Ta faɗa tana sakar masa dariya. "Atika, ke mace ce, ko su Humaida ba sa zaƙewa haka, waye baki ƙwarin gwiwar haka?" Dariya ta yi tana kallonsa kafin ta ce masa, "Allahn da ya tashi bani haihuwa sai ya bani namiji, da ya kuma tashi sai ya ƙara min wani namijin. Ina da Bilal, ina da Faisal, kuma ina alfahari da su. Zaka iya tafiya domin ina so zan kwanta." Miƙewa yayi ya kalli Faisal da yake tsaye yana jin su kamar baya ɗakin. Kafin ya fita ya riga shi fita. Ko da ya fito ya hango Faisal jikin motarsa, a hankali suka isa wurin motar. Buɗe masa wurin zamansa yayi tare da cewa, "Ga wannan chocolate ne, yana maganin shuga, amma kar ka kuma yi mata gargaɗi domin tana da Allah da ni, ni kuma ina da Allah da Bilal. Kar ka sake yi mata gargaɗi domin zan iya komai akan ummina da Bilal." Yana gama faɗar haka ya juya tare da barin wurin. Shiru yayi yana zara idanu kamar wanda aka shaƙe shi. "Muje," ya faɗa wa direbansa, suka fita daga cikin asibitin. A can da ƙayyawa kuwa, bayan Aman ya gama dukan Baba Halliru, cikin zafin rai ya fita ya bar shasal ɗin har na tsawon kwanaki 3, kuma duk kwanakin nan babu ruwa babu abinci. Ƙarshe amince ta ce a sake shi a bar shi da Allah, babu wanda ya fi ƙarfin Allah. Shine suka sake shi aka kai shi gidansa aka watsa shi a ƙofar gida. Tunda aka dawo da shi gabansa yayi mugun kumbura, idan zai yi fitsari baki ɗaya unguwar sai sun san zai yi fitsari. Ihu yake yi yana tarawa kansa jama'a. Abin da ya so samun Jamila kenan sai gashi nan ya ƙare a kansa. Ga gaban nasa yana fitar da wani irin ruwa, idan ya gama ihunsa sai ya koma kan matarsa yana cewa, "Shegiya tsinanniya, gara Jamila da ke wallahi." Sai dai kawai ta wuce shi tana kallon sa domin ya ci a ce ta saba da irin waɗannan halayen nasa. Yanzu ma rufe ƙofar gidan ta yi za ta yi masa wanka, amma kar ku ji yadda yake ihu kamar wanda ake zarewa rai. "Allah ya isan min, muguwa shegiya yar munafuka, baki ga komai ba wallahi, sai na miki duka idan na warke." Girgiza kai kawai ta yi ta shiga watsa masa ruwan wanka tana zubar da kwalla domin tun da ya yi wa Jamila fyaɗe shi ma wasu abubuwansa suke bayyana marasa daɗi. Babu ranar da ba a yi musu sallama ya yi wa yarinya ƙarama ciki, irin wannan abin ne ya hana ta koda fita ƙofar gida. To Allah ya kyauta. A can dutse murmushi ta yi, dimple point ɗinta ya loɓa. Ta ce, "Yaya, saka min wannan a bakina." Wani irin murmushi ta yi tare da saka mata a bakin nata. "Adawiya, ke mai kyau ce sosai. Babu wanda zai iya ɗauke idanuwansa a kanki."
Ta ja kumatunta tana dariya tare da saka mata naman. Yarinyar a cikin sati 3 zuwa 4 ta ji sauƙi kamar ba ita ba, har wani ƙiba ta yi, kalar fatar ta ya ƙara fitowa mai kyau, kasancewar 'yan uwanta sun fita hasken fata, amma ita ɗin wani irin sirrin kyawu take da shi, ga ƙwayar idanuwanta, yanayinta kamar na white snake, domin har wani ratsa-ratsin fari ne a cikinsa. Shigowar wasu mata guda biyu ne ya katse kallon da Altina take mata. "Hajiya, yarinyar tamu karama ce, kamar yadda kuka buƙata, za ta iya kulawa da yaranki, ki duba ta ki gani." A wulakance Hajiya ta kalli Rabi'a ta ce, "Me sunanta?" Rabi'a suka bata amsa. Ta yi dama ba ma son babba, mun fi son karama yadda za ta girma a hannunmu. To sai a haɗa mata kayanta. Maza Altina, haɗa mata kayan nata kin ji, amma ai bata samu sauƙi ba kuma. Maza ki haɗa min kayan nata, yau za ta tafi domin ba za ta zauna ba, kuma ke ma tafiyar zaki domin ba zan riƙe ku ba. Shi ma Dr. Musa zan gaya masa, muna jiran ta waje. Suna gama faɗar haka suka fita. Wannan abin da 'yar Duwala ta yi ba laifinta ba ne, zunzurutun zigar da ta samu ne a wurin na Maroko domin kar Dr. Musa ya ɗauke ta, shine ya zauna yana ziga ta sosai kamar mai ita. Kuma ta cika ta batse, sanin ta kira masu neman 'yan aiki yara domin ta san matan manya ba su cika son 'yan mata ba. Daga haka ba su kuma magana ba, hasali ma shiru ne ya ratsa tsakaninsu kafin suka miƙe tare da yi mata fatan sauƙi. "Za mu tafi, Allah ya baki lafiya. Kuma ya kamata ki kula." Ta ce, "Allah yana tare da ni, ban isa na kula da kaina ba, dukkan abin da mutum ya shirya akwai Allah. Shi ya riga shi yin nasa shirin." "Lallai to, Allah ya taimaka." Daga haka suka fita, mamakin yadda akan ƙaramin abin da bai kai ya kawo ba amma suke neman rayuwar junansu, ta san ba su da niyyar alkhairi a kanta. Shi yasa suke irin waɗannan abubuwan. Tun daga lokacin ta kasa gane kan Alman baki ɗaya ma kamar wanda ya ɓata. Sun yi neman duniyar nan babu shi babu labarinsa. Cikin jin haushi da gundura akan hirarsa da ake yi ya ce musu, "Don Allah ku daina cika mun kunne da maganar Alman. Duk inda ta so ya tafi mana, wane ne ya damu? A ce mahaifiyarka tana cikin rashin lafiya amma ka tafi sabgarka, tur wallahi." Kallon sa Hajiya Atika ta yi tare da cewa bakin zuwa yayi ba, ɗauke shi aka yi. A matuƙar razana ya juya yana kallon ta kamar ya ilahirin jikinsa rawa yake yi, zunzurutun tashin hankali ya bayyana gare shi. Ta ce, "Ban sani ba, amma ɗazu an turo min da wannan saƙon." Ta miƙa masa wayar hannunta. Bude saƙon yayi tare da kallonsa ya karanta da ƙarfi. "Dole ne ki saka ɗan yayanki ya janye zaɓen da za a yi a JF Group. Matukar hakan ya faru, ɗanki zai biya kuskuren da kuka yi. Ko da yake ko da mun masa wani abu ba za ki damu ba, amma za mu taɓa ki ta yadda za ki ji komai." Shiru yayi yana kallon mahaifiyar tasa ya ce, "Menene mafita?" Ta ce, "Mafitar ɗaya ce, a soke zaɓen domin mu samu Alman ya dawo gare mu." Ya faɗa tare da turo kansa cikin ɗakin. Sanye yake da wani irin sweater coat da wata baƙar riga da farin jeans. Shigar ta yi masa kyau sosai, gashin kan nan nasa har gaban goshinsa. Ƙura masa ido suka yi kawai, suka ce, "Yaushe ka dawo?" Ya ce, "Tun jiya," ya faɗa bayan ya isa gaban Ummi da idanuwanta ya cika da ƙalla. "Menene na kuka bayan kina da Allah?" Gida masa kai ta yi tare da rungume shi. "Bilal, me yasa suke son ganin ka durƙushe? Me yasa suke son ganin bayan ka? Me yasa suke da burin raba ka da dukkan wanda yake tare da kai ne?" Dago kai yayi yana murmushi kafin ya ce mata, "Wai damuwa kike a kaina? Don Allah ki manta kawai." Ta ce, "Amma ka san halin da muke ciki, me na wani zama ka ɗaura kafa ɗaya kan ɗaya?" Faisal ne ya faɗi hakan, ya kalle shi ya ce, "Jin daɗi." Ya ce, "Banza, wato ni kake yi wa rashin mutunci ko? Na ɓata lokaci ina zuba, ka gaya min magana ɗaya." Bilal ya ce, "To Alhaji Ahmad Abbas Jikamshi." Dafe goshinsa ya yi tare da komawa ya zauna ya ce masa, "To me zan ce musu?" Ciro wayarsa yayi yana latsa ta kamar ba zai magana ba, can kuma sai ya ce musu, "Ka ce musu su kashe shi." Faisal ya kalle shi ya ce, "Amma wallahi kai dan iska ne, ta yaya zaka ce a kashe shi? Idan kuma suka kashe shin fa? Banzawawa kawai." Mikewa yayi tare da riƙe hannun Ummin ya ce mata, "Uwata, ina tare da ke, za su kuma turo miki saƙon, ki gaya musu na janye, kuma yanzu haka a haɗa a board meeting," ya faɗa tare da sosa goshinsa. Murmushi ta yi sannan ta ce masa, "Allah ya yi maka albarka." Daga nan ya kalli Faisal da ya saki baki, ganin ya suma a zaune ya sa shi murmushi yana ɗage masa gira. Fita ya yi daga ɗakin, Faisal ya bi bayansa. Ci gaba suka yi da tattaunawa, "Amma kuma kana ganin akwai abin da za a yi bayan an dakatar da zaɓen? Ka san dai dole sai da taimakon ma'aikatan kamfanin." Ya ce, "Eh mana, na sani, Alman nake buƙata." Daga haka suka fita, duk inda suka wuce gaishe shi ake yi. Sakamakon shine shugaban kamfanonin Jikamshi baki ɗaya. Suna fitowa Namir shi ma ya fita zai tafi nasa sabgar. Kallon juna suka yi da Jikamshi. A matuƙar razane ya koma ofis ɗinsa, jikinsa yana rawa.
Akwai abubuwa a hannunsa, amma ɗan iska ya ƙi bani ko za mu shiga cikin ofis ɗin. Shi kuwa Namir yana shiga cikin ofis ɗin, abin da ya fara dubawa loka ɗin da fayil ɗin da aka yi bincike ya fara dubawa. Sai dai kash, baki ɗaya babu fayil ɗin, babu dalilinsa. Wani munafikin gumi ne ya shiga zubo masa. Ɗago kan da ya yi sai suka yi ido biyu da Jikamshi. Wani irin zaman 'yan bori ya yi, bai san lokacin da wani irin uban gumi ya karyo masa ba, ya kura masa ido. "Ban san me kake ɓoyewa ba." Daga haka ya fita daga cikin ofis ɗin nasa. Kallonsa Faisal ya yi tare da cewa, "Wani abu ne ko?" "A'a, ba zan faɗa ba, amma akwai lokacin da zai yi magana." Ya wuce abinsa kamar ba shi ba, yana nufar wurin motarsa. Aka buɗe masa ya shiga, shi ma Faisal ɗin ya shiga tasa, suka jera har Jikamshi House inda za su yi board meeting ɗin. Sai da ya tabbatar sun bar asibitin sannan shi ma ya tafi tare da nufar unguwar su Aman. Ko da suka isa babu kowa sai Hajiya Shuwa da Alhaji Adamu Abbas Jikamshi. Tsayawa yana kallon su, bai ce komai ba. Faisal ma haka, sai kallon agogo yake yi. Can kamar bayan mintuna 15 sai ga Alhaji Abubakar da Ambassador Abdulkadir, Hajiya Turai da kuma Humaida. Kafin aka shiga meeting ɗin, yana zaune akan kujera yana jin su, kowa ya gama yi wa kansa kamfen. "Ok, idan na fahimta dukkaninku kuna son a baku damar riƙe Jikamshi Group. To a nawa tunanin na yaro ƙarami a cikin ku, sai nake ganin da za a yi zaɓen da zai ba ku damar sanin wane ne ya dace da matsayin da yawan jama'arsa. Sannan idan har na ce Baba Adamu ne, Baba Abubakar zai ce bai yarda ba. Idan na ce Anti Humaida ce, Anti Turai za ta ce ba za ta yarda ba. Idan na ce Baba Abdulkadir ne, Hajiya Murjanatu ba za ta yarda ba. Amma Gwanyo, baka da mutunci, ban kai matsayin da zaka kira ni anti ba sai Hajiya Murjanatu," ta faɗa a matuƙar fusace. "Koma ki zauna." Ya nuna mata wurin zamanta, amma fafar matar nan ta ki sauraron sa, sai da ya daka mata tsawa tare da dukan tebul ɗin. Haɗiye guntun maganar ta yi tare da ƙura masa idanu. A hankali ya miƙe, sannan ya ɗauki ruwan faro ya buɗe mata, ya zauna sosai a gabanta yana kallon ta, ya miƙa mata. Ya ce, "Hajiya Murjanatu, ba rashin kunya bane ko rashin sanin darajar ki, hasali ma na fi kowa girmama ki, shi yasa na kira ki da hakan." A hankali yayi ƙasa da muryarsa kafin ya ce mata, "Idan kika kuma ɗaga min murya, zan manta kin aure ubana. Zan baki hukuncin da ya dace da ke kuma na cire hannun jarinki a cikin kamfaninmu. Kin fahimci abin da na ce aiko?" Ya faɗa yana murmushi. Wani irin zufa ne ya karyo mata. Ya miƙa mata hankacif tare da cewa, "A kula da harkokin kasuwanci kawai, banda cin mutunci. Sannan idan kun amince sai mu shirya nan da kwanaki 3, amma ku sani an nemi Alman Abdulhadi Shema ba a same shi ba, kuma ana gargaɗin ummunmu. Ni kuma na yi imani da Allah, matuƙar aka gama meeting ɗin nan bai koma asibiti ba, zan yi blocking account ɗin kowa. Don haka a je break sai a dawo a ci gaba," ya faɗa tare da miƙewa. Wajen da aka ajiye musu kayan ruwan zafi ya nufa tare ɗaukar kofi ya zuba a mug, sannan ya zuba ruwan zafi. Shi kuma Faisal ya ɗauki normal garin kofi da madara ya haɗa babu shuga. Komawa gefe suka yi suna hira tare da dariya. Ba za ka taɓa ɗaukar akwai abin da yake damun su ba. Kiran Faisal aka yi, yana jin ringing ɗin ya fahimci Ummi ce. "Assalamu alaikum ummun mu, ya dai?" Ta ce, "Alhamdulillah, ga Alman ya dawo, sai dai baya cikin nutsuwarsa." Ya ce, "Okay, bari mu gama za mu zo." Murmushi yayi yana kallon mug ɗin. "Amma kai kam an yi tantiri mara mutunci, sun sake shi." Murmushi yayi sannan ya ce masa, "Na ga mai masa komai, idan zan tafi zan sauke shi a US ya je can ya shiga aikin soja. Alhamdulillah, ka gama min komai, kaman ka san abin da nake shirin aikatawa kenan. Alman baya jin magana, idan aka tura shi can zai fi samun nutsuwa idan ya tuna baya gida." Kurɓar ruwan shayin yayi tare da kallonsa yana murmushi. Agogon hannunsa ya duba sannan ya shanye ruwan shayin, suka nufi board ɗin inda ake meeting ɗin. Sun ci gaba da meeting ɗin, da kansu suka amince a yi zaɓen, domin da farko sun zata zai yi gaban kansa ne, shi yasa aka samu mugun da ya ɗauke Alman. Shi kuma Jikamshi dukkan abin da zai yi da ƙwaƙwalwa yake yin sa. Sai gashi sun yi barazanar sace Alman ɗin domin ya bi tsarin su. Amma abin mamaki, sai gashi barazanarsa ya saka an saki Alman ɗin. Wannan shi ake kira da ƙarfin iko, ba kowa yake da shi ba. Su kansa yadda ya yi musu bayanin sai suka gamsu da zaɓen, kuma suka yarda da cewa shi ɗin shugaba ne a kowane fuska. Kun babu faɗa ko tashin hankali, ya yi musu bayanin da ya sa suka yarda da abin da yake nufi akan kamfaninsu. Da wannan aka tashi taron gaba ɗaya. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade